Wato gaisuwa da duk abin da yake nuna cewar gaisuwa ne ko kankan da kai ko girmamawa ya tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakan ibadu duk sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillahi, wato daɗaɗan kalmomi da salloli da addu'o'i duk sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka, gaisuwa ya tabbata gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkatunsa. Assalamu alaina, gaisuwa ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihina, zuwa ga bayan Allah salihai. Imam Nawawi ke cewa mutum ya yi ƙoƙari ya zama salihi, saboda in mutum ya zama salihi zai shiga duk addu'ar da duk wani musulmi ke a cikin sallah. Saboda gashi ne ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To in ka zama salihi ka shiga cikin wannan addu'ar, zaka samu aminci. Amma in baka zama cikin salihai ba, to an haramta maka samun wannan addu'ar. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta da cancanta sai Allah, ma'ana ba wanda ya cancanci abota mar sai Allah, wahdahu, wanda yake shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan, na shaida kuma annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. Fa in sallamta ba'da hadha ajza'aka, idan kai sallama bayan wannan tahiyyar ka tayi. Wa mimma taziduhu in shi'ita, yana daga abin da zaka kara in ka so. Wa ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqun, na shaida da duk abin da annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne. Wa annal jannata haqqun, aljanna gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, wuta ma gaskiya ce. Wa annas sa'ata atiyatun, sa'a alqiyama za ta zo, la raiba fiha, ba kokonto a cikin ta. Wa anna Allaha yab'asu man fil qubur, Allah zai tashi wanda duk suke cikin kabari. Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kai salati ga alayen annabi Muhammadu, warham Muhammadan, ka ƙara yin wato rahama, ka ƙara tabbatar da yadda ka ga bisa annabi Muhammadu, wa ali Muhammadin, ka jin kai ga alayen annabi Muhammadu, wa barik ala Muhammadin, ka ƙara tabbatar da albarka ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, ka albarka ga alayen annabi Muhammadu, kama sallaita, kamar da kai sallah, wa rahimta, ka ƙara rahama, wa barakta, ka ƙara albarka, ala Ibrahim, a bisa annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da ala annabi Ibrahim, fil alamina, a cikin talikai, innaka hamidun majidun, kai ne abin yabo kuma mai girma. Na sha gaya mana a wajen salati ko me yasa aka zaɓi Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya al'umma cewar a ce ai masa salati irin na annabi Ibrahim. Mun sha faɗa a nan, domin ba wai dan annabi Ibrahim ko kusa da manzo Allah bai ba, bare ba ya fi shi. Annabi Ibrahim yana bayan manzo Allah, ba wani wanda ya kusa da manzo Allah a duk annabawa ma, balantana ya ce zai fi manzo Allah. Amma akwai hikimomi da malamai suka faɗa da yasa manzo Allah ya ce ai masa salati irin na annabi Ibrahim. Allahumma salli ala mala'ikatika, Allah kai salati ga mala'ikunka, wal muqarrabina, da kuma makusantan bayinka na mala'iku, wa ala anbiya'ika, da bisa annabawa, wal mursalina, da manzanni, wa ala ahli da'atika, da kuma wato ma'abota binka, ajma'ina, baki ɗaya. Allahumma gafirli, Allah ka gafarta min, wal walidayya, ga iyayena, wala ayyin matana, ga shugabannin mu malamai, wal man sabaqana bil imani, ga wanda suka rigaye mu da imani, magfiratan azman, gafara wanda take yanke. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyuka, Allah ina roƙonka da dukkan wani alheri wanda annabinka annabi Muhammad ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadun nabiyuka, ina neman tsari ga dukkan sharri wanda annabinka annabi Muhammad ya nemi tsari gare shi. Allahumma ghafir lana, Allah ka gafarta mana, ma qaddamna, abin da muka gabatar, wa ma akharna, da abin da muka jinkirtar, wa ma asrarna, da abin da muka bayyana, wa ma a'lanna, da abin da muka ɓoye kai, ma asrarna wa ma a'lanna, da abin da muka bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minna, da abin da kai ne ma ka sani, ba wanda ya sani sai kai. Rabbana atina fid dunya hasanatan, ubangijinmu ka ba mu a nan duniya kyakkyawa, ka ba mu rayuwa kyakkyawa, wa fil akhirati hasanatan, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ita ce aljanna, wa qina azaban nar, kai tsare mu daga azabar wuta. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamati, Allah kuma ina neman tsari gare ka daga fitinar rayuwa, wal mamati, da fitinar mutuwa, wa min fitnatil qabri, Allah ina neman tsari gare ka daga fitinar kabari, wa min fitnatil masihid dajjal, Allah ina neman tsari gare ka da fitinar almasihu mai yawan mai kewaye duniya a mafi kankanin lokaci, shine ad-dajjal wanda yake dujjal, wa min azabin nar, kuma ina neman tsari gare ka da azabar wuta, wa su almasiri, da kuma mummunan makoma. Allahumma Allah, assalamu alayka, gaisuwa ta tabbata gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahama Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa. Assalamu alaina, wa aminci tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayan Allah salihai. Sun mata qulu assalamu alaikum. Alhamdulillah, amin. Na'am.
Kamar yadda aka ce a wajen sallama nan da ake wa manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah yana amsawa.
Na'am.
Kamar yadda idan an je kabarinsa ake sallaman nan yake amsawa.
Na'am.
Haka ne?
Eh, na'am. A shiru na tambaya cewa wajen sallama nan da ake wa manzo Allah sallama, cewar manzo Allah yana sallamawa kamar yadda an je kabarin sa amma sallama yana amsa, wannan gaskiya ne, ya inganta ƙwarai da gaske. Manzo Allah duk inda kai masa salati, to Allah zai riskan masa Kamar yadda kuma ɗazu kaji gashi na faɗa, hadisai sun tabbata da abubuwa da suka tabbata na cewar manzo Allah ba inda baya nan, ba zamanin da baya nan. Don haka duk inda kai masa sallama yana tare da kai zai amsa. Wannan haka yake. Bayan Allah, bari ma manyan bayan Allah wanda Allah ya ba, ai suna jin amsawar Annabi sallama. Abai Rizal Butsami yake cewa wallahi, a Abul Abbas al-Mursi yake cewa wallahi sallamar da nake wa manzo Allah a tahiyya a duk sallah, da bana jin amsa sa da ban ƙirga kaina daga musulmai ba. Saboda kusancin sa da manzo Allah ya kai haka. Duk sanda yau manzo Allah sallama sai ya ji ya amsa masa. Na'am. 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 Tambayar da yake cewa wannan addu'o'in da aka faɗo da salati ga manzo Allah ana yi ne a tahiyyar farko ko a sai a ta ƙarshe? Eh, gaskiya abin da ya fi zuwa da za mu ji ma a gaba a shi ma a nan abin da yasa ya kawo, ai kaga sallar asuba ce an zo tahiyyar ƙarshe. Idan aka zo wajen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, a tahiyyar farko, daga nan zaka tashi a tabaraka ta uku. Sallar magriba ce a yi ta ukun, azhar kuma zaman tahiyyar ƙarshe. Sallar azhar ce ko la'asar ko isha, a tafi kuma a yi rakoyi guda biyu. Amma wannan addu'o'in an so a yi ta a wato tahiyyar ƙarshe. Shi ma nan gaban mun zo zai faɗa, a tahiyyar ƙarshe ake yi. Amma salati a tahiyyar farko ma za a iya yi. Bari ma a wajen mazhabin Imam Shafi'i, ayin baka ma yi wannan salatin a tahiyyar farko baka ma baka da tahiyyar. Lalle sai an yi wannan salatin a tahiyyar farkon a haɗa da wannan addu'a. Na'am, afwan, abuwa zan jiri. Na'am.
A wannan al'umma ne ko sai ka
A ai dama yanzu ba wata al'umma kuma sai al'umma manzo Allah. Yana tambaya dujal zai zo a wannan al'umma? Ƙwarai kuwa. A yanzu ba wata al'umma kuma sai ta manzo Allah. A wannan al'umma zai zo ƙarshen duniya. Manzo Allah ya faɗa, ya ba da labarin zuwansa. Zai zo dujal, zai zo fitina ce. Wato zuwansa fitina ne. Suna faɗan cewa sai can ƙarshen duniya. Ai kaga in ya zo din ma hadisai sun inganta cewa Annabi Isa ne zai kashe shi. Eh, zai zo kuma zai zagaye duniya kaf a kwana 40. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana ɗaya na farko kamar shekara ɗaya ne, kwana na biyu kamar wata ɗaya, kwana na uku kamar sati ɗaya. To daga kwana na huɗu zuwa na 40 ko duk irin kwanakin duniya ne. Amma a duk wannan lokacin sai ki ba garin da ba zai shiga ba banda Madina da manzo Allah, banda Makka, banda Qudus. Wannan ne kawai ba zai shiga ba. Mala'iku, Allah zai tsere mala'iku a nan su hana shigowa. Amma ba inda ba zai shiga ba. Fitina ce dujal ƙwarai da gaske, shi da ake neman tsari gare shi, saboda ba a san wanda Allah zai ma tsawon rai har ya kai wannan lokacin ba. Saboda fitina ce in ya zo zai duk wanda ya kira ya amsa masa to zai fitar ga addinin musulunci ne, ya kafirta. Allah ya kiyaye mu. Na'am, alajin jiri. Na'am, afwan. Na'am, alajin jiri.
Idan mutum ya yi tafiya, to shi ba zai iya larabci ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya yi dai wannan ɗan abin za su na ɗaukar shi, to zai iya yi da yarensa na Hausa ci gaba da addu'o'i?
Wayannan addu'o'in da zai yi?
A yarensa na Hausa.
Eh, zai iya yi. Malamai sun ce zai iya yi da kowane yare. Allah ba yaren da baya ji. Illa iyaka a yi a tahiyya, a yi a da larabcin ya fi. Saboda ko alal aƙalli harshen manzo Allah ne, kuma haka annabi yayi, kuma kai koyi da annabi. Amma mutum ba zai iya ba gaskiya, ai daman yayi da harshen da wani harshe. In mutum ko da ya iya larabci yayi da wani harshe yayi, to balantana wanda ba zai iya ba. Bala ma bari ma malamai suna faɗin cewa wanda ya tabbatar bai iya larabci ba, hatta a irin aikin haji, shi sa malamai suke cewa an karhanta za ga wanda bai iya larabci ba, bai gwargwaje yadda zai larabci ba, ya ɗauki irin littafin nan manasiku ya dinga yin aikin haji, saboda garin ya roƙo kansa alkhairi zai iya roƙo kansa sharri. Kuma shi Allah, inna Allah la ganiyun alal alamin. Allah ba ruwansa, abin da ka faɗa harshen ka zai iya maka sakamako da shi. Ba wai a ce lalle sai ya maka sakamako da wannan ba, amma zai iya yi, saboda inna Allah ya hukumu ma yuridu. Eh, shi za suke faɗan ma irin wannan dukan su Laraba ma harshen, ai kaga sai ka koyi larabci. Wanda ya fi ka koyi larabci ko ba larabi ne, wanda ya karatu da wanda bai karatu ba ɗaya suke ba. Ai ana faɗan cewa wato ka gani, ai kaga an taɓa faɗan cewa wata ta zo za ta duba Imam Shafi'i bai da lafiya, sai take cewa as'alullah an yashfika. Sai ce to kuma a ka'idar larabci an yashfiyaka ya kamata ta ce, ba an yashfika ba. To Imam Shafi'i tana wannan sai ya dinga cewa Allahumma bi qalbiha la bi lisaniha. Allah ka yi amfani da zuciyarta ba da harshen ta ba. Saboda Allahumma anni as'alullah an yashfika, Allah ya tafi da kai take faɗa. Shi ko so take ta ce Allah ya baka lafiya. Kaga irin wannan shi da hadari. Na'am. Na'am, bai gama ba, afwan.
A wannan sati akwai masallacin Juma'a na yi sallah.
Na'am.
Da yawanci ana haɗa sallah ne jam'i ta tafi ko jam'i ta akai.
Na'am.
To na yi zaton jam'i ta tafi da tun da magariba aka yi.
Na'am.
Kamar sai haɗa da isha'i.
Na'am.
To kuma a zatona zai rage.
Na'am.
To kuma sai cika.
Na'am. A halin tafiya ne aka yi jami'in?
A ni da akan hanya ne, amma su sauran da suke sauran ba sun yi.
Eh, ma'ana kai matafiyi ne.
Ni a matafiyi.
Yau ya kaga halin tafiya ne kenan. Za a haɗa magariba da isha. Ai jam'u.
A masallacin Juma'a ne, babban masallacin Juma'a ne.
Eh, ma'ana magariba da isha ce ne.
Eh, magariba da isha.
Yawwa, ko da masallacin juma'a ne, kaga dai ai matafiya ne, za a zo a haɗa magariba da isha.
A'a, mazauna ne masallacin.
Oh, su mazauna ne suka haɗa? Me ya dalilin da yasa suka haɗa?
Shi ne, to an dai ruwa an ɗauke. An yi ruwa an ɗauke.
Eh, to in dan ruwa ne suka haɗa, na gane tambayar ka, idan dan ruwa suka haɗa, dama ai ba za a yi isha kasaru ba. Ba kasaru za a yi mata ba, in an jam'i ne da ruwa, in sharaɗan ai jam'in sun inganta, sun cika, domin yanzu za a ga duk inda ake jam'in ba sharaɗan da suke cika ba gaskiya. In sharaɗan sun cika, dama za a yi magariba raka uku, za a yi isha raka huɗu, dama ai ba zancen kasaru a ciki. Amma in jam'i ne na matafiyi, zai haɗa magariba da isha, wanda yake ya haɗa magariba da isha a matafiyi wanda yake tafiya fa sai mai tsawon gaske, domin sai in tafiyar za ta kai, ko da ke dai ba wannan kake tambaya ba. Yawwa. Na'am.
Magana da nake ita ce akan Dujal ɗin nan.
Na'am. Abuwa. Na'am.
Wasu sun yi bayani kan cewa ko da mutum ya mutu, in ya zo, wai irin mutanen sa ne, wai zai tashe su su bi shi.
Na'am. Eh, akwai hadisai sun nuna haka, domin ai zai zo ne da abubuwan
Ko ban ka mutu.
Zai zo da abubuwa ne na keta al'ada, ƙwarai kuwa, domin wani zai zo, ya inganta, ya zo a hadisai kamar da manzo Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallam cewar zai zo wani ma ya ce da shi ba zan imani da kai ba sai ka taso min wani na da ya mutu, ya ce mu je kabarin sa, ya je kabarin ya taso shi, ya ce tashi wane, waye ni, ce kai ne Ubangiji ko kai ne kaza, ya nuna kalmar kafirci. Amma wannan duk ana faɗan kamar cewar wani kamar abu ne sihiri ko wawa idan zai zo da shi, kai kaga kamar hakan akai, amma ba hakan akai ba. Eh, duk wannan ya inganta, an ce za a yi haka, shi yasa ake neman tsari da shi din, ƙwarai kuwa. Na'am, alaikum salam.
Maganar kalmar nan ta almasih.
Almasih, eh, mai kewaye ƙasa, da mai kewaye ƙasa, wato kewaye yana zuwa garuruwa da yawa. Shi yasa ake cewa Annabi Isa ma Almasihu ibn Maryam. Kaga shi ma Annabi Isa ai Annabi Isa ba shi da gida ma a duniya, bai riki ma gida ba. Ƙwarai kuwa, an tambaye shi ma me yasa, ya ce ya mutumin da yake, ya ce kamar mutumin da yake kan hanya ne, ya zo gada zai tsallaka daga nan barin ya koma can barin, me kai ka tsaya akan gada haka gina wani gida? Ce ai duniya hanya hanya ce kawai. Shi sa Annabi Isa ba, shi sa Annabi Isa shi ma ake ce masa Masihu, saboda ya yi yawo a ko ina wajen, sai dai shi Masihul huda ne, wannan kuma Masihul sharri ne, ba kamar wancan ba. Na'am.
Sai dai kamar da kace lokacin da Sayyidina Umar yana huɗuba.
Na'am.
Sai wani ya masa magana
akan hannunsa, na'am.
To wannan ya nuna halaccin cewa idan liman yana huɗuba ka ga wani abu na gyara Kai masa magana, kuma ba na gaba a wannan.
Kuskure. A'a, wannan kuma wani abu ne daban. Eh, ba zan ce akwai lagau ko ba lagau, in dai abin da ya zamana yake yi ɗin nan shi namu yanzu, domin mu akwai hukuncin daban yanzu da zamanin sahabbai daban. Wancan sannan aka shimfiɗo musulunci. Dole kuma suna so su ga komai ya tafi akan yadda manzo Allah yake. Ba za ka yi wannan hukuncin da wancan ba. Mun namu yanzu abin da kaga zai yi bata ne, har zai bata wani sallah, ka gyara masa, da Allah za ka iya gyara masa abin da ni yanzu ya zo mun zan iya gaya maka. Yawwa, ba za a ce kayi lagau ba. Eh, Allahumma zan tambayi malamai ni ma in ji ko me za su ce. Na'am, alaikum salam. Na'am, alaikum.
Cikin tahiyyar nan da aka magana, a wani ba Allah yana magana cewa mutane suna kuskure a tahiyya.
Na'am. Na'am.
Wai maimakon shin attahiyatu lillahi ne ko attahiyatu lillahi?
Na'am.
Sai ce wai ai attahiyatu ake cewa ba attahiyatu ba.
Na'am.
Sai ke. Sannan na biyu, a cikin addu'o'in nan da aka yi na cikin tahiyya, an je wurin da aka ce an je wurin da aka ce
Na'am. Ina ko kamar da ka faɗa, attahiyatu ko attahiyatu duk ɗaya ne. Ni ban ga cewar wai a ce sai an ce attahiyatu ko a ce attahiyatu ba daidai ba ne. Duk ɗaya ne kawai, attahiyatu lillahi ko attahiyatu lillahi, gaisuwa, gaishe gaishe duk sun tabbata ga Allah. Saboda haka wannan duk ɗaya ne. Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu na cewar Allah ya salati ga mala'iku. Eh, daman Allah yana yayi salati ga mala'iku kamar yadda mu ma ya mana salati. Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Shine wanda ƙarshen ayar Qur'ani shine yake salati gare ku da mala'iku, amma fa ba wai salati irin wanda yake wa Annabi Muhammadu ba. A wannan ƙarin rahama ne Allah yake mana, su kuma mala'iku ƙara kusanta su yake zuwa ga Allah, tunda su daman ba sa zunubi ma bare ce an gafarta musu. A ƙarin kusanci ne, mu kuma ƙara gafarta mana ne ya ƙara mana kusanci, domin ayan ma malamai suka ce ayan ma ta nuna haka. Wallazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum minaz zulumati ila nur, dan ya fitar da ku daga dukkan zunubai zuwa ga rahama, to kuma ila nur, zuwa ga haske na rahama. To kaga ashe salatin wannan daban, wancan daban, na manzo Allah daban. Salatin da Allah yake wa manzo Allah, malamai sun kai kawo meye wannan salatin, Da Allah yake wa manzo Allah, su baye wanda su suka fi kowa nutso a irin ma zaƙulo ma'anar abin da Allah yake ko abin da aka danganta shi ga manzo Allah. To amma su da kansu an nutsa, wasu sun ce ƙarin rahama ne, wasu sun ce ƙarin kusanci ne, wasu sun ce ƙarin waye. Maulan mu Shehu Ahmad Tijani yake cewa salatin Allah ga manzo Allah ba wanda ya sani sai Allah, ba wanda ya sani sai Allah, sai manzo Allah, sai Allah, sai abin da za mutum zai fahimto na daga arifai, ce wanda wani abin da wani arifin ya fahimto, in ya gaya maka ma kanka ba zai iya ɗauka ba. To shi sa salatin Allah ga manzo Allah wani abu ne daban, amma wancan za a yi wa mala'iku salati, za a yi mana. Tambaya ta biyu kenan. Tambaya ta uku kuma, kamar yadda aka faɗa cewa za a zo da kabari a ce ma ilmuka bi hadha rajuli, da za a faɗa meye ilimin ka ga wannan manzo Allah ne zai zo kabarin, haka yake. To amma gaskiya kamar yadda ka faɗa haka yake. Bayan Allah sun faɗa da yawa, siffar da manzo Allah zai zo ba ita ce siffar da ya zo wannan ba ita zai zo wannan ba. Suna faɗan ma cewar shi sa yana daga haɗarin kai wa waliyai inkari. Idan mutum yana yi wani waliyin zamanin sa inkari, ya cutar da shi, to sifar wannan waliyin za a kama, kuma manzo Allah ne da sifar wannan waliyin zai zo. To dama kuma me zaka ce mar mutum me zai ce mar ya gama cutar da shi? To shi sa yana da haɗari da wani, amma ba su ba ɗaya bace gaskiya, sifar daban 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 daban. Kamar yadda yanzu mutum zai mafarki da manzo Allah, saboda wannan zai gan shi daban, saboda wannan zai gani daban. Kowa gwargwadon imaninsa, kowa gwargwadon yadda hasken da ya tanada na halartowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Masha Allah. Na'am.
Misali kamar a idan aka yi rasuwa, akwai wani abu da shari'a ta ajiye ne dole, misali in ɗan uwan mutum ne ya rasu, akwai wani abu da shari'a ta ajiye idan an haɗa shi za a ce lallai sai ya je ya gan shi?
Na'am. Na'am. Shi wanda Eh, a ce ya gan shi in ya rasu.
Kamar ɗan uwan mutum. Musamman kamar mata da aka ce ba a son mace mai al'ada wanda yake da wannan
Ƙwarai kuwa, ta kusanci. Ƙwarai kuwa.
To wasu kamar suna ganin to idan ɗan uwansa ne ko matarsa ce fa, irin wannan suna ganin kamar ko Ya kamata ta je.
Ya kamata ta je ta gan shi.
To akwai shari'a da
A shari'a bata hukunta cewar dan wani na mutum ya mutu wai lalle sai ya gan shi ba. Ba shari'a bace. Idan aka zo yiwu namiji ne zai je ya gan shi, fa ni'ima, ya gan shi, amma shari'a bata sa lalle ya gan shi ba, balantana ma macen, kamar yadda ka faɗa. Balantana ma akwai isa da suke faɗan ta zo da sabanin ma haka. Wata mace zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta ya tafiya, babanta ba shi da lafiya, aka aiko mata ubanta ba shi da lafiya, ta aika wa annabi cewar mijinta yayi tafiya, ga babanta an aiko ba shi da lafiya, ta fita ta je ta duba shi. Manzo Allah ya ce kar ta fita, ta bi mijinta. Aka aiko mata jiki yayi tsanani, ta aika wa annabi, annabi ya ce kar ta fita, ta bi mijinta. Aka aiko mata ya cika, ya rasu, ta aika manzo Allah, manzo Allah ce kar ta fita, ta bi mijinta. Aka je aka binne shi, aka da manzo Allah ce a je a gaya mata dalilin rashin fitan nan Allah ya magafara. Kaga ashe ma an zo da sabanin wannan. Kuma musamman kamar yadda wannan magana ta faɗa, malamai suke faɗa, ba a so mace wadda take al'ada ko mutum namiji ne wanda yake cikin janaba ya kusanci mamaci, saboda domin mace mai al'ada tana kuso mamaci, duk mala'iku rahama za su ba wurin. To shi kuma mala'iku rahama yake buƙata a lokacin, kuma wanda za ta kusanto nan ba abin da za ta tsinana masa, ko yarsa ce ko babarsa ce, me za ta yi masa? Duk inda abin da duk za ta yi mar a gabansa, in ta yi a can ƙarshen duniya ma zai fitar da shi. In addu'a ce ta yi masa, za ta fitar da shi. Amma yanzu mun shiga wata musiba, za ga mata ma suna fitawa jana'iza suke tafiya. Za a yi jana'iza mata su cika waje, yanzu ma har sun fara sallah. Eh, ƙwarai kuwa, na je wanda mahaifiyarsa ta rasu, ya ce ya ga abun mamaki, ya shiga za su ɗauko mahaifiyarsa ta rasu, kawai ya ga mata a tsakar gida sun haɗu, wata ta shiga gaba ana gawa sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Allah ke. Na'am.
Wata fitina ce kuma yanzu da ake ganin ta, musamman kamar a Abuja.
Na'am. A kuskure ne, kuma shari'a bata zo da wani mace wai za ta yi wani namiji ko wani amman mutuwa zai wata shiga ba. Mace kanta ita mai takaba da aka ce ta yi bakar kama, ba bakar tufa ba, bakar kama ma'ana kar ta yi ado, kar ta shafa mai, kar ta shafa turare, kar ta sa a kwalli, kar ta yi kaza, shine abin da ake nufi. Fassara ne na wannan bakar kama kawai. Amma wannan ba ƙaramin ma kuskure ba ne, saboda kaga koyi da wanda ba musulmi ba ne, wanda mu manzo Allah kullum yana gaya mana ma a saba musu. Eh, wannan gaskiya fitina ce kuma kuskure ne ma addini. Na'am.
Kan tambayar Abba.
Na'am.
Ba wai mata ba ma, haka yanzu ake, in mutum ya mutu, bayan an gama haɗa shi sai a ce wai makusantansa su je wai.